Tsumayi. Na shiga damuwa na rashin samun ki, farin cikin raina. Ke ɗaya ce cikin mata mai saita min tunanina.
Kai na sakar duk ragamar soyayya ta a can baya. Sai ka ga za a jurewa tilas ne maka ban kwana.
Na roƙe ki da Allah, idan kika je ki gaya musu ainihin gaskiya da ta fito daga ainihin zuciyarki.
To malam, zan faɗa musu ko kuwa da abin ba zai musu daɗi ba.
Gyara magana ki, ni ba malami ba ne, suna na Suleiman.
To shikenan, sannu Suleiman ko sai an jima.
Idan kuwa kika yi haka kin burge ni.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya. Don Allah waye Suleiman da kuke turo min shi? Kuke ƙoƙarin haɗa ni aure da shi.
Suleiman yaron wajen abokin mahaifinki ne. Yaron arziki ne, ga mutunci, ga sanin ya kamata, ga riƙon amana da addini. Kuma mahaifinki shi yake matuƙar so ya ga kin auren. Ke dai abin da nake so da ke, ki yi biyayya ga abin da mahaifinki ya yi miki.
Hajiya, ina da wanda nake so zan aura. Mun yi alƙawarin aure da shi tun kafin in tafi Turai karatu. Yanzu tashi ɗaya, a ce na juya mai baya, na faɗa mai irin wannan kalaman? Hajiya, don Allah don Annabi ki gaya ma Abba. Akwai wanda nake so zan aura. Akwai wanda muka yi alƙawarin aure tsakanin ni da shi.
Kin fa san mahaifinki ba mai canja ra'ayi ba ne akan abin da yake so. Kuma ya kamata abin da ya zo miki da shi ki amsa. Ki yi yanda yake so, ki bi umarnin shi.
Hajiya, ni wallahi ba zan taɓa auren wanda ba na so ba.
Haƙuri zaki. Haƙuri zaki na ce miki.
Ni fa ba zan fahimce ka ba, Suleiman. Sai da aske zo gaban goshi sannan sai ka juya min baya. Na watsar da samari na saboda kai. Yanzu ka zo kana gaya min wata zaka aura ba ni ba. Wallahi in har ka auri wata ba ni ba, Allah sai ya min sakayya tsakanina da kai.
Haba Jamila. Yanzu har kina fatan lokacin da zaki ce Allah ya mana hisabi tsakanina da ke. Ya kamata fa a ce kin yarda da kaddara, alkhairinta da sharrinta. Kuma duk wannan abin da ake yi duk dai uzuri ne na mahaifina. Kin ga bai kamata a ce muna ja in ja da shi ba. Yana da uzuri ne akan ɗaurin auren nan nawa, kuma ni in Allah yadda abin nan ba mai yiwuwa ba ne.
Wallahi Suleiman, in ka kuskura ka auri wata ba ni ba, ka tabbatar da kai ma yaudari ne. Na watsar da samari na saboda kai. Yanzu ka zo kana gaya min wata zaka aura ba ni ba. Kawu na ɗaga min hankalin fito da mijin aure nan da kwana 3. Yanzu ka zo kana gaya min wata zaka aura. To wallahi in har ka auri wata ba ni ba, Allah sai ya min sakayya tsakanina da kai. Ka cutar da zuciyata.
Ya kamata a ce ba za mu iya fahimtar ki. Jamila! Jamila!
To dai Alhaji, Amina dai ta bijire ma zaɓin da ka yi mata. Ta gaya min tana da mijin da take so ta aura. Kuma ya kamata ka ɗau mataki akan maganin nan.
Amina, kin bijire zaɓin da na miki? Ki magana man.
Ke kika gaya mata cewa akwai mijin da kike so ki aura?
Gaskiya ne Abba. Ina da wanda zan aura. Don mun yi alƙawarin aure da shi tun kafin in tafi Turai karatu. Duk tsawon shekarun nan da muka yi da shi, ya riƙe amana. Kuma ni ma na riƙe amana. Akwai alƙawari mai ƙarfi tsakanin ni da shi.
Amina, baki taɓa yin maganganun da suka ɓata min rai ba tun da nake da ke irin wannan. Babu yadda za a yi in aurar da ke ga mutumin da ban san shi ba, ban san uban shi ba, ban san gidansu ba, ban san irin tarbiyyar da aka ba shi. Kuma ma fa ina so ki sani cewa ni ma akwai irin mutumin da nake so ki aura.
Dama na gaya miki, ba za ki taɓa samun goyon baya daga gare shi ba. Abin da nake so da ki, dole ki yi biyayya ga mijin da ya aura miki.
To, ko ta yi haƙuri ko kar ta yi haƙuri, tabbas Suleiman za ta aura, ba canji.
Haba Alhaji, ba za ka sausauta ma wannan ra'ayin naka ba?
Babu wani sassauci. Aikin banza, aikin wofi. Zuba mu abinci da Allah.
Jamila, lafiya? Me ya faru da ya ga kike kuka?
Na ki duba fa ki gani. Duk tsawon lokacin na ɗauka Suleiman ina jiran shi, yanzu ya zo yana gaya mun wai ba ni zai aura ba.
Subhanallah, me kika yi mara haka? Wanda har ya nuna cewa ba zai aure ki ba.
Wai mahaifinsa ya zaɓa masa matar da yake so ya aura.
Kin ga abin da kawunki yake faɗa kenan ko? Shi yasa yake gaya miki cewa ki fita da mijin aure.
Haba Amina, ya za ki ɓata lokacinki, ki zubar da mutuncinki akan zaɓin da mahaifinki ya miki? Kuma ina da yaƙinin cewa mahaifinki zai zaɓa miki mijin da ya dace da ke. Kuma na tabbata ba za ki yi nadaman auren shi ba, Amina.
Hajiya, ban taɓa zaton za a min auren dole a cikin gidan nan ba. Hajiya na, taimaka. Ki gaya ma Abba na ya bar ni na auri wanda nake so. Raba ni da Nazifi tamkar raba ni da duniyan nan ne. Ba zan taɓa iya auren. Hajiya, ba zan iya auren ɗa namiji idan ba Nazifi ba.
Haba Amina, haƙuri zaki. Kin san mahaifinki ko na ba shi haƙuri ba zai saurare ni ba. Kin san idan ya yi magana ɗaya kacal yake yi. Musamman ma yanda ya kin shi alƙawari ba zai saɓa ba.
Haka ne Hajiya, amma ba za ki gane wani irin raɗaɗi nake ji a cikin zuciyata ba Hajiya. Ni na san abin da nake ji a cikin zuciyata.
Amina, haƙuri zaki, ki yi biyayya bisa ga umarnin mahaifinki, ki bi abin da yake so.
Hajiya, kar ki ƙara zuwa min da wannan magana. Kin fi kowa sanin halina, magana ɗaya nake yi ba canji. To wai so kike ma saba alƙawarin da na ma abokina? Wannan auren sai an yi shi ko da Amina za ta rasa ranta, ba fashi sai an yi.
Bai kamata mu Amina auren dole ba. Alhaji, mu yi tunani. Kamar yadda Amina ta zo mana da cewa tana da mijin da take so ta aura.
Hajiya, wallahi zan saba miki. Kar ki ƙara ganin muna kan kuskure akan maganar aurar da 'yan nan. Dole mijin da muke so shi za ta aura. Kuma haƙƙin uba ne ya zaɓa ma 'yarsa miji na gari, mai adalci, mai aminci, mai amana. Saboda haka ba canji.
Amina, wai me ke damun ki ne? Gaba ɗaya kin canza, don ba haka na saba ganin ki ba.
Nazifi, Mahaifina ne ke ƙoƙarin raba ni da kai. Daren jiya ko bacci ban yi ba. Yanzu ya kake so mu yi?
Dama na faɗa miki ba lallai ne su aura miki abin da kike so ba.
Haka ne. Mahaifina ne ke so ya aura min ɗan abokinsa. Kuma sannan na san cewa mahaifina baya taɓa magana biyu idan ya faɗi magana a kai. Haka ne. Nazifi, mecece mafita? Idan na rasa ka a rayuwana na shiga uku.
Mafita a gare ki kawai ki bi umarnin ma'aifinki. Kai kuma maimakon ka bata shawara na gari, sai kana bata shawaran wai ku gudu.
Mu gudu? Ni fa ban ce mata mu gudu ba fa. Shari kake so ka kulla mu?
Sharri bayan na ji da kunne na? Gudu da kai ta ina? Eh, ina za ka ta? Yau a kunnen Alhaji mu je, mu je Alhaji. Mu je, mu je, mu je.
Ina kake so ka kai ta da har kake bata sharan ku gudu ta bar gaban iyayenta?
Wallahi Alhaji, ni ban ba ta shawarar mu gudu ba. Amina, dan Allah ki faɗa wa iyayenki gaskiyar yadda muka yi da shi. Alhaji, mutumin nan sharri yake so ya kulla mu.
Kai? Ne kake faɗa min cewa sharri nake maka? Ka dubi tsaban ido na? Ka ji ko Alhaji? Tsofai tsofai da ni, amma yaron nan ya dubi ido na ya ce wai sharri nake mar. To wallahi ka san abin da za ka yi a kai.
Gaskiya ne Abba. Nazifi bai ce mu gudu ko ina ba. Kuma a dalilin su zuciya takan iya bugawa. Mutum ya je koma ina ne.
Ke?
Saboda yakan sa a kamu da ciwon zuciya.
Lallai zamani ya lalace. A gaban ma'aifinki faɗan wannan magana. A gaban ma'aifinki. Allah ya sauke.
Gaskiya Alhaji, hakan ya tabbata suna so su gudu su bar gidan nan. Ya kamata ka ɗau mataki akan yaron nan. Idan ba haka ba zai iya hana ruwa gudu.
Gaskiya ne.
Kai, ina gaya maka, idan kana son kanka da arziki, kar in sake ganin ka da Amina. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Kai wallahi na iya kau da ka doron ƙasa kan yata.
Ka tashi ka. Tashi ka fita.
Banza aikin wofi.
Ki shiru.
Ka je mana.
Tafi ka waje.
Ki daina kuka.
Alhaji, wallahi tallahi in baka ɗau mataki akan yaron nan ba, zai zo ya saka cikin nadama. Ka bar mun komai kawai.
To shikenan.
Yawwa, ni na
Duk abin da kaga zaka iya kan wannan yaron, na baka go ahead.
Shikenan. Haba. Na zo ne maka gargaɗi tare da jan kunne. Ka ji na ce wallahi idan baka fita hanyar Amina ka daina zuwa wajenta ba, za ka iya rasa rayuwarka. Kai kai kama da mijin da Amina za ta aura ne? To an riga an mata miji. Kana ji ko?
Wasu mutanen siffarsu na zuwa daidai da halinsu. Shi yasa Allah ya yi ka masharanci mai bakar zuciya. To ina so ka san wani abu, baka isa kai wa rayuwata barazana ba. Kuma baka isa ka dakatar da amintacciyar soyayya da nake yi wa Amina ba.
Kai! Ana ƙoƙarin a fahimtar da kai, ana maka gata, amma baka fahimta ba kana lulawa daji. To wallahi tallahi idan baka yi kiyaye ba ka fita hanyar Amina, duk abin da ya same ka kai ka saya.
An ki a fahimce ka ɗin, ina da taurin kai nake so, kuma babu wani wanda ya isa ya raba ni da Amina. Saboda haka ina so ka faɗa wa bakar zuciyarka cewar ni ne nan zan aura.
Abin da zaka ce kenan? To ka saurari abin da zai biyo.
Ya na ga kamar ranka a ɓaci.
Yanzu wani mutum ya zo zai rena mun hankali, yana ce min na rabu da Amina, har yana mun barazana da rayuwata.
Dama ni tun farko ba na son soyayyar ku da Amina. Saboda ba don wani abu ba, ka duba ita Amina 'yar masu kuɗi ce. Kuma mu kaga matsayin mu, mu talakawa ne. Ko? Saboda haka ka rabu da ita tun da gashi har an fara maka barazana da rayuwarka.
Gaskiya Umma, ba zan iya rabuwa da Amina ba.
Don rabuwa da Amina daidai yake da rabuwa da rayuwata.
Ni? To ni barin faɗa maka. Gara rabuwarka da Amina da ni in rasa ka.
Gaskiya abin da kamar wuya.
Dama ba ga irinta ba. Abin da nake gaya miki kenan. Wannan yaron ta tabbata ba aurenta zai yi ba. Domin kuwa ta kori dukkan mazajenta da suke santa na gaskiya na hakika domin aure. Ta kore su. Ta nace ma wannan yaron ƙullin ƙwal.
Malam, ka yi haƙuri. Ka bari kar ka yanke hukunci a cikin fushi. Wataƙila Ubangiji Allah zai bata miji na gari.
Ai ta sa kanta a cikin damuwa. Saboda me? Ta kori dukkan mazajen da suka dace ta aura. Don haka yanzu wannan ya bani dama da zan aura mata wanda nake so, kowane ne, kuma dole ta aure shi. Kin ga tafiyata.
Ko ban taɓa jin sanki a zuciyata ba. Yanzu kin ga a kan ya janyo wadda nake so, nake ƙauna, nake so in aura, tana ganin kamar na yaudare ta ne. Me zai hana dan Allah ki taimake ni? Ke ki je ki sami iyayenki ki gaya musu ba kya so na, kina da wanda kike so. Ni ma zan samu na iyayen in faɗa musu haka.
Wallahi ba na son ka. Ba na son ka. Idan akwai wanda na tsana, bai wuce kai ba. Ka taimaka min. Me zai hana ka tausaya min? Ka je ka faɗa ma iyayenka da suka turo ka. Ka gaya musu ka ce ni ba na son ka, kai ma ba ka so na, kana da wacce kake so.
Ma na ji daɗi kuma na gode ma Allah.
Alhamdulillah.
Yanzu sannu, kina ji, yanzu daurewa za ki je ki gaya ma naki iyayen, ni ma zan je in gaya ma na, kin ga sai a raba gaba ɗaya.
Ina so ka ƙarfafa saboda kai ɗa namiji ne. Ka fi ni ƙarfi a gurin iyayena.
Ke ma mace, a'a, ke tsaya ki ji. Ke ma macen ki je ki faɗi gefen ki, ni zan faɗi na insha Allah.
Ƙarya kake, wallahi baka isa ba. Ko kana so ko baka so, sai ka auri Amina. In ban da kai shashasha ne, mutumin nan fa amini na ne, kuma yarsa kenan guda ɗaya a wajensa. Kuma mai arziki ne. Idan ka aure ta ka zama mai arziki. Ni ma da nake ma'aifinka na shiga cikin arziki dumu-dumu. Shine baka so? Sai ka aure ta. Yawwa, to kaga.
Kuma gaskiya idan aka ma Amina haka ba a mata adalci. Kamata ya a bata mijin da take so ta aura. Kin ga wannan shine adalci a gare ta. Kin ga mahaifina ne shi, bai kamata a ce kullum muna sa in sa ya faɗa in faɗa ba. Dan Allah dan Annabi ina roƙon ki da Allah ku zauna ki mai bayani, ki rarrashe shi dan Allah ya gane me yake faruwa.
Wallahi ina bakin ƙoƙarina. Ka san mahaifin naka ne sai a hankali. Amma kar ka damu, insha Allah Allah zai mana maganin komai.
Allah.